Wanda ka sani, kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shekara 500 da ya wuce ba mutum da ya da rage zuwa yanzu. Shekara 500. Shekara 500 ba masu zuwa ba kowa nan. Wasu ne. Kullum mana komai zai kare, ka tabbatar da wannan a ranka. Ai na ja da tsayi ma ko shekara 500 ma ko? Shekara 100 ma ko 200. Za ku. Da na ce ka nemo mai shekara 200 a duniyar na akwai? 200 akwai? Ko kuna da labari? Babu ko? 150 ma yanzu akwai aiki, bare ka samu mai shekara 200. Duk bala'in daɗe wanda ɗan adam zai yi ba zai yi shekara 200 a duniya ba. Cika nuna masu shekara 200 duk ba kore ba, sun tafi. Wala sun tafi. Daga cikin masu mulki sun tafi. Daga cikin masu kuɗi sun tafi. Daga cikin malamai sun tafi. Matasa sun tafi. Yara sun tafi. Tsofaffi sun tafi. Duka wa'annan a shekara 200 da suka wuce ba wanda ya rage a yanzu. Wala ba wanda ya rage, kowa ya tafi. So haka shekara 200 masu zuwa shi ma haka. Jilun ba da jil, muddar rana yana fitowa yana fadawa lokacin zai zo. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa akwai wani hadisi mai ban tsoro. Mu'az ina bin Jabal ya shirya zai bar garin Madina. Mu'az bin Jabal ya shirya zai bar garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mishi rakiya zuwa bakin gari. Sai ya ce Mu'az, Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya. Amma mai yiwuwa in ka dawo ba za ka same ni ba, sai dai kaga kabari na ko masallaci na. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo Allah ne yake gaya Mu'az bin Jabal. Yace mai yiwuwa idan ka dawo ba za ka same ni ba, sai dai kaga kabari na ko masallaci. Dan ya nuna maka duniya ba komai ba ne. Yasa Allah ya ce wa ma ja'alna li qabrin miklin wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Tunda muke Allah ya ce ba mu taba sama wani mutum ya dawoma a duniyar nan ba. Yanzu kai manzon Allah in ka mutu su za su dawoma ne? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Masu maka fatan mutuwa za su mutu, su kai ma za ka mutu. Dukkanin ku inda Allah tajtami'ul khusumu, za a tattara husuma ne gaban Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Wa min al-akhirati al-baqa. Duk abin da ka ji labari na lahira yana nan daram, babu ranar da za a ce babu shi. Tabbas ne. Wa'amalu lima ba'da al-maut. To yanzu dai abin da ya rige kowa ya aikin da abin da zai taimake shi bayan wa? Bayan ya mutu. Faka annakum bid-dunya lam takun. Ku yi abin da zai taimake ku kaman ma ba a taba yin ku a duniya ba. Ka yi lissafin cewa kaman ma ba a taba samun ka a duniya ba. Kana iya tuna lokacin da an yi rayuwa baka yayi. Sai dai a baka lissafin wasu shekaru da suka wuce baka a lokacin. In dai ka lissafa wannan, to ka lissafa shekaru masu zuwa ba baka. Wancan lissafin daidai ne, kuma na gaba ma wanda za ta zo daidai ne. To sai yasa ya ce me? Wa bil akhirati lam tazal. Ai lahira ba za ta gushe ba ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna man fi dunya daifin, duk wanda ka gan shi a duniyar nan bako ne, ya zo ne ya da zango kuma tafiya ne. Ko ba ka ba? Duk wanda ka gan shi a nan duniya, shi yasa Allah ya ce summa innakum ba'da zalika, sai ce lamayitun. Da ya gama ba da labarin halittar dan adam tun daga kan halittar shi cikin mahaifiyar shi, summa khalaqana al-mudghata alaqata alaqata mudghatan ko fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama summa me ansha'ana summa ansha'ana summa ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin summa innakum ba'da zalika, sai ce me lamayitun. Bayan Allah ya gama halittar mu, Allah ya ce sai muka halicci gudan jini, da gudan jinin ta gawurta ta cakuɗe sai ta zama tsoka, sai tsokan sai ya zama kashi, kashin sai muka sa mai fata ta lulluɓe, sai dan adam ya zama.
Allah ya ce sai muka kaga halittan ku. Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarka ta tabbata da Allah da ya kyautata halittar dan adam. Allah ya ce amma ku rubuta ku aje, summa innakum ba'da zalika. Bayan wannan halittar da muka muku lamayituna, sai kun mutu. Sai kun mutu, inji Ubangiji. To ashe yasa a nan duniya bako ne kai. So in an ce a nan duniya bako ne kai, me ake nufi? Kai ka taba ganin bakon da ya zo gari zai gina gida? Idan bako ya zo gari me yake yi? Kama guri yake kawai na ɗan lokaci, sai ya shiga hotel, sai kama hotel. Sai ce nawa ne hotel ɗin nan? Zai yi kwana 5 ne. Sai ya bai lissafin kwana 5, sai ya biya kuɗin kwana nawa. Bayan kwana 5 ɗin zai tattarawa ina shi ina shi ya barwa ya bar wannan guri. To bai da bambanci da kowa a duniyar nan da irin rayuwar da muke. Haka ka gina gida ko baka gina ba, wallahi sai ka tafi ka bar shi. Ka tara kuɗi ko baka tara ba, wallahi sai ka tafi. Ko me kake ji da shi a duniyar nan, wallahi sai ka tafi. Wa ma fi yadihi ariya, abin da ke hannunsa tsirara yake. Wa anna dhaifa murtahilun, ai kowa ya san bako in ya zo tafiya yake. Wal ariya mardud, wato duk abin da ke hannunka ariya abin aro ne, kuma za a mayar da shi. Duk abin da Allah ya baka aro ya baka. In ka taba ganin an tafi da jifa-jifai lahira? Duk ba na ake barin su ba. Daga kai sai farin wa, sai farin kyalle. To lahiran a tafi maka da jifa-jifan ba gani mana. Ko wani ya ganganci ya binne ma kabarin, barayi su ganan da aka binne. Kowa sai an ji an tono shi. Ba a ce ga wasu daloli nan da Alhaji ya bari, to saboda matsalolin lahira a tunda hanyar da nisa, to bara a haɗa mashi wayannan dalolan a cikin kabarinsa, saboda in ta kwaɓe to akwai daloli. Daga cikin waɗanda suka je suka sa dalolin su za su dawo su da daddare su zo su kwashe kayan su. Kuma haka ba? Ba san ba wannan yanayi da ake fama. Ai an danna ba da ana binne mutane da kuɗi ba? To yanzu me yasa aka daina? Ko ba ku lura ba? Ai yanzu an daina. Amma da har wata tsohuwar al'ada ake da shi, irin wasu yare-yaren nan da sauransu. Musamman wayanda ba musulman ba, ga mutum ya mutu ko sai a ji a ɗauko katon tukunya, a ɗauko hada talabishin da TV ba, ya haɗa a saka. Saboda su suna kallon lahira kamar duniya ne. To shi gangan jiki ai kayan ƙasa ce. Kai duk abin da zai faru da kai yana faruwa da kai ne a ruhinka, kuma ruhinka ba kaman gangan jiki ba ne. Yadda kaga iska, shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da yare yake. Ba wani abin da zai sifanta maka yadda rai yake. Allah ya ce ka gaya musu ran nan al'amari na ne, ban ba ku ilimi game da ita ba sai dan kaɗan. Aka shi yasa in rai ya fita, shi yasa a yanzu idan ka je ƙasashen Turai suna nan suna ta lissafi. Yanzu akwai gurin da aka je aka created, aka je aka yi su. Sai ka je idan ka kusa mutuwa, sai ka je ka biya kuɗi cewa in ka mutu tun da nan gaba ana jiran technology da za ta dawo da ranka. Ana ta ƙoƙarin a samu da technology da in ka mutu, to shine wai aka je duk kasunan gawaki ne, duk an je sun ba da kuɗi kafin su mutu, sun ba da kuɗi, an aje masa gawakinsu a cikin wani kwalabe, a cikin wani kogo haka, wani tunnel tunnel. Wai suna jira nan gaba akwai technology da za a samu saboda in ka mutu za a dawo da ranka. Za su yi ƙoƙarin su dawo da ran jikinka. Ai Allah ya ce haihata haihata lima tu'adu. Allah ya ce ƙarya kuke wallahi har abada. Wa haramun alal qaryati allati ahlaknaha, Allah ya ce annahum la yarji'un. Allah ya ce mun rubuta wallahi kuma mun gama. Mun riga mun gama cewa duk alƙaryar da muka hallaka wallahi Allah ya ce har abada ba za su dawo ba. Annahum la yarji'una. To shi yasa daga cikin tsarin Ubangiji in mutane sun mutu to sai su bi ƙasa. To gandan jikin ma ya bi ƙasa, to ina ga batun maganan ka nemo ran. Duk gangan jikin da ya bi ƙasa akwai wanda ya sai dawo da shi? Duk duniya ba a yi technology da zai dawo da gangan jikinka ba. Saka duk gangan jikin da ya bi ƙasa ya ruɓe ya rududdige, kamar ya Allah ya ce bala qadirina ala, sai ce an nusawiya banana. Allah ce mu muke da ikon mu dawo da halittar mutum mu daidaita gabansa. Amma wallahi ba a yi technology da zai dawo da hatta gangan jikinka bare ranka. Ba a yi ta ba. Zaka wayancan da suke ta jira suna jiran gawan shanu ne. Ko gane ai. Suna jira wai ai technology da wai Nan gaba zai yiwu. Allah ya ce ina ai wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ba mu ba ku ilimi ba sai dan kaɗan. To shi yasa duk bala'in dan adam akwai inda Allah ya mishi limitin, wallahi bai kuma isa ya ketara ba duk ilimin sa su gama. Su kansu masu technology mutuwa za su yi, kuma in sun mutu ba wanda ya sai dawo da su. A to ba shikenan ba. To mai technology da yake ƙoƙarin dawo da wa, to shi ma ya tafi. To yanzu sai yaya? To sai yaya kenan? Shi ma ya tafi, shi da yake ƙoƙarin a dawo da ran, shi ma ya tafi. Shi yasa Allah ya ce da Allah ya gama labarin hallaka mutanen Annabi Nuhu, Adawa da waye da Samudawa, da ya gama sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ka je ka leka akwai wanda ya saura. Allah ya ce kaf sai da muka gama da su. To sai yasa ya ce a nan wajen duk abin da ke hannunka aro kai kuma za a mayar. In yara ne aro kai duka. Inna ma'al izzi zillan, kuma ka rubuta ka aji wa'innan abin guda biyu, ɗaya cikin biyu duka kowanne yana iya samun ka rayuwa. Duk lokacin da kaga mutum ya ɗaukaka akwai ran da sai ya kasanta. Shi yasa Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka me man tasha, sai ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sai yasa ya ce wa tuzillu man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, sai ya ce biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ka gaya musu nike ba da mulki ga na wanda na ga dama, kuma in ƙwace mulkin a hannun wanda na ga dama. Sannan Allah ya ce nakan ɗaukaka wanda na ga dama sannan in ƙasƙanta wanda na ga dama. Wa man yuhinillahu, Allah ya ce fama lahu min mukrim. Duk mutumin da Allah ya ƙasƙanta ya wulaƙanta ba wanda ya sai karrama shi. Sai sa ya ce a nan ai inna ma'al izzi zillan, ai a tare da wato ɗaukaka wata rana akwai wa duk mutumin da ya sama sai kaga yawa ya faɗo. Zaka ji ana shahararren mai kuɗi, jiya ba shi ba ne kuma yau shi ne kuma gobe ba shi ba ne. Haka shahararren malami, haka shahararren mai mulki, kowaye shahararren mawaƙi, wala lokaci ne. Duk abin da kaga mutum na yi wata lokaci ne ya ara mutum kuma ka bar shi ya ci lokacin shi. Wa inna ma'al hayati mauta, kuma ka rubuta ka aje rayuwa ake kuma wata rana sai an mutu. Haka ake rayuwan kuma wata rana sai an mutu. Wa inna ma'ad duniya akira, kuma ka rubuta ka aje tun da ka zo duniya to wallahi sai ka je lahira. Ba wani mutum da zai zo cewa ba lahira ko shi a ran inna ma hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Ƙarya suke. Allah ya ce wallahi ƙarya suke sai sun taho. Mutum ya ce wai shi ya fahimci cewa ba lahira. Ai daga wannan rayuwar ta duniya duk in ma kun ga mutu addahar ne, nature ne ya halaka mu ba Allah ba ne, ba batun magana ma akwai Allah. Haka suke fara wa ma yuhlikuna illa dahar. Allah ya ba su amsa kan maganganun da suke shirin fada ma nan da shekara 1000 Allah ya ba su amsa. Cewa to ba wanda ya isa ya hana Allah hukuncin da yake hukuntawa. Tunda har akwai duniya to ka rubuta ka aje wallahi sai an je lahira. Da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba, yaddan ka na banza. Ko in baka yadda ba ma to shi Allah ya yadda, to zai me to yaddan na Allah ta za ta tabbata ko taka ta Allah. To saboda haka wannan yana nuna mana yadda duniya take ciki da kuma yadda ya kamata mu mu'amalanci rayuwarmu kuma mu taka tsantsan da al'amuran Allah. Lokaci yayi, to shikenan bari mu tsaya a nan sai mu tashi akan waqala inna min alamatil aqli insha Allah ta'ala. Abinda muka fada daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.